Da yana gini ne suna warwarewa, yana gini suna warwarewa. Al'ummar da kake ƙoƙarin gina su, ko da babu wani na jininka da ke warwarewa, ya kake samun kanka balle akwai wani wanda yake warwarewa? Warwarewar da za a samu daga gidanka kai annabi ko mai wa'azi ta fi duk wata warwarewa da za a kafa hujja da ita a matsayin shubuha. Ka faɗi kaza, sai a ce ku dubi matar shi ya take, ku dubi 'ya'yan shi yaya suke, ku dubi nashi wane yaya yake. Saboda haka ku kiyaye jama'a, mas'uliya ce mai girma ga duk wanda ya san zai faɗa, ya auna tukuna ya gani shin yana aikata wannan abun ko baya aikatawa. In ba haka ba, ƙarin matsala ne a kan shi, domin a lokacin da ya san ayar shi kaɗai, matsalar ita ce dole ya aikata. Daga lokacin da ya fito ya ce jama'a ku yi, to daga lokacin matsalar kuma ta ƙaru. Shine yanzu idan bai aikata ba, bayan tuhumar shi da za a yi da rashin aiki da sani, za kuma ainihin tuhumce shi da ha'intar al'ummar musulmi. Tambayar ita ce, abin da yake cewa a yi, in alheri ne me yasa bai ba? Idan sharri ne me yasa yake aikata alheri yake umarnin mutane da sharri? Yasa yadda mutane suke tunanin wa'azi romo ne, wallahi tallahi ba romo ba ne.